الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba. Yau ita ce ranar 16 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1442. Yau ita ce ranar 28 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan yan uwa ba mance ba, har yanzu muna cikin Suratul Baƙara. Allah cikin ikonsa mun tsaya aya ta 199. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 200 daidai a cikin Suratul Baƙara, faɗin Allah ta'ala: fa'iza qadaytum manasikakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Daga nan fa.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sai ya ce:
أولئك لهم نصيب مما كسبوا. والله سريع الحساب.
Barakallahu fik. Wannan ita ce aya ta 200 zuwa 202 wanda Malam ya karanta mana a yanzu. Kafin mu ci gaba, dangane da karatun jiya, a riwaya hadithi da muka karanta, wanda idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallama sallah yana yin istighfari guda 33. Alal haƙiƙa istighfarin guda uku ne ake yi, 33 wajen tasbihi ne, don haka sai a gyara wannan. Allah ya ba da iko. Su kuma masu hararo irin wannan, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ya ce: fa'iza qadaytum manasikakum. Wato idan kun ƙare ayyukan hajji, yanzu kaga an fara zuwa ƙarshen aikin hajji. Eh, dan na ga kamar an ɗan fara gajiya da aikin hajji. Eh, ka san idan mutum ba tafiya zai ba, sai ga wannan karatu ne da bai shafe shi ba, a yi a wuce a je shi.
Ko ba haka ba? Wannan karatun ya shafe mu, shi yasa ne mana wata kwadaitarwa a ciki. Kada ka kuskura a wata shekara ana aikin haji ko za a yi aikin haji a ce kai baka saka rai ba. Rashin saka rai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin hadithul qudusi, ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawa na yake zato na, ya mun zaton da ya ga dama. Duk mun karanta da ku ko? To lallai ba daidai ba ne mutum ya riƙa zaton cewa shi Allah ba zai kai shi aikin haji ba, shi Allah ba zai taimake shi ba. Wannan ba daidai ba ne. Ka ɗauka za ka aikin haji kuma karatun naka ne. To Allah cikin ikonsa mun kusa zuwa ƙarshen aikin haji, bayani akan aikin haji, wanda can gaba za mu tadda sura sukutun, ita kuma suratul hajji, sura sukutun. Allah ya ba mu iko. Allah ta'ala ya ce fa'iza qadaytum manasikakum, idan kuka kammala ayyukanku na hajji, kuka kammala ibadarku, to har yanzu fadhkurullaha ka zikirikum aba'akum aw ashadda zikra. Allah ta'ala ya ce ku ambaci Allah irin yadda kuke yawan ambaton iyayenku ko fiye da haka. Ana ganewa? Kaga daga jinan ka san akwai magana, za mu ji a nan gaba. Yadda kuke tsayawa ku yi ta faɗan alherin iyayenku, to ku zauna a wurin da kuke faɗan alherin iyayen naku, madadin alherin su ku faɗi na Allah. Ana ganewa? Iyayenmu kaza ne, iyayenmu kaza ne. A'a, ana gama aikin haji sukan zo su yi ta faɗan alherin iyayensu, babana ne mai yin kaza, baba. To ku aje wannan ku ce Allah ne mai yin kaza, Allah ne mai yin kaza. An gane wannan? Ku faɗi alkhairai da Allah ya yi muku. Sai Allah ta'ala ya ce faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Daga cikin mutane akwai wanda in ya tashi addu'a zai ce ya Allah ka ba mu duniya. Mutane suna yi ko? Allah ka ba mu duniya, sai ya shiru. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke roƙon Allah ya ba mu a duniya, rabbana atina fid duniya, ya Allah ka ba mu duniya, ka ba mu a duniya. Sai Allah ya ce wanda ke irin wannan addu'a, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira baya da komi. Duniyar ba lalle ba ne a bashi, a iya bashi duniyar, a iya hana masa, amma dai wanda ya daga hannu ya roƙi Allah duniya kaɗai, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira baya da komi, a lahira ba shi da me, ba shi da komi. Sai ya ce wa minhum, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, akwai wanda yake roƙon Allah yana cewa ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ya Allah ka azurta mu a duniya, ya Allah ka kula da mu a duniya. Wa fil akhirati hasana, ya Allah a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, ya Allah ka tsaya mana a lahira ka kula da mu. To wanda ke irin wannan addu'a yakan ƙara da waƙina azaban nar, ya Allah kai mana tsari da azabar wuta, ka tsare mu daga azabar wuta. Wancan na farko duniya ya nema, mun ji yadda ya ƙare. Wannan na biyu yana neman duniya, yana neman ina, yana neman lahira da kuma roƙon Allah ya tsare shi daga azabar wuta. To wannan na daga baya Allah ya ce ula'ika lahum nasibun mimma kasabu, waɗannan su ne suke da rabo, suke da wani kaso na abin da suka aikata, na abin da suka samu, wato abin da suka roƙa, suna da wani rabo na abin da suka roƙa wanda za a ba su. Wallahu sari'ul hisab. Da wancan da wannan gaba ɗaya kowa ya sani Allah mai gaggawa ne wajen me, wajen yin hisabi. Allah mai gaggawa ne wajen ba da sakamako. Nan take Allah zai ba mutum mai sakamako. Idan ka dubi waɗannan ayoyi guda biyu zuwa uku, na farko dai babban malamin musulunci Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ta'ala ya masa rahama, idan ka duba tafsirinsa Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir, ya ce ita wannan aya al'amru bi kasrati dhikri, A cikin wannan aya Allah ya umarce mu mu yawaita zikiri, mu yawaita ambatansa, mu yawaita kiran Allah, mu yawaita addu'a, wa talabi khairai duniya wal akhirah, mu dage mu nemi alherin duniya da alherin, wato alherin lahira, ba da qada'in nusuk, bayan mun gama ibada. A cikin wannan aya Allah ta'ala yana kwaɗaitar da mu, wato mu yawaita addu'a da yin zikiri, mu yawaita neman alheri na duniya da lahira bayan mun gama ibada. Wannan shine abin da ayoyin za su karantar da mu. Bayan mun gama wace ibada, bayan mun kammala ibadar aikin hajji, to sai mu dawo mu zauna muna ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wallahu akbar walillahi alhamd. Mu ta kiran Allah, muna zikiri iri daban-daban, mu ta roƙon Allah ya ba mu alherin duniya da na lahira. Domin duniya da kake ganinta, talauci baya da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙon Allah ya tsare shi daga talauci. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri, ya Allah ka tsare ni daga talauci. Talauci bala'i ne jama'a, yanzu ya sa mutum kafirci. Talauci yanzu ya sa mutum ya shiga kafirci, yawa Allah ta waye. Yanzu talauci ya ruɗa mutum ya fita daga hankalinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi a hadisi, abubuwa guda huɗu suna daga cikin jin daɗin duniya idan Allah ya ba mutum. Abu na farko shine almar'atu saliha, matar ƙwarai. Wanda Allah ya bashi matar kirki to zai ji daɗin zaman duniya. Wanda Allah ya bashi murɗaɗɗen mata, to lallai dai wannan duniya sai dai ya ji labarin jin daɗi. Na biyu, aljaru salih. Aljaru salih, makwabci na ƙwarai, wanda zai zamanto kana jin yau ko yau ka mutu ‘ya'yanka ba su da matsala, suna da uba. To wanda Allah ya bashi makwabci na ƙwarai, wannan ma ya dace da daɗin duniya. Eh, makwabcin ƙwarai mutum. Wato daɗi na uku shine almarkabu salih, ko abin hawa na ƙwarai, ba abin hawa da kullum ƙila kana wajen bakanike ba, ko ba haka ba? Abin hawa na ƙwarai wanda dai zai iya kai ka inda kake so ya dawo da kai, to buƙata ta biya. Matukar zai kai ka cikin lafiya ya dawo da kai, falillahi alhamdu wal minna, sai godiya ga Allah. Ana ganewa ko? Samun abin hawa na ƙwarai yana daga cikin jin daɗin duniya. Idan mutum baya da abin hawa, ko yana da shi amma ba na ƙwarai ba, to dai wannan baya cikin jin daɗin duniya. Sai kuma me? Addarul wasi', gida yalwatacce, babban gida, ba kuntatacce ba. Mutum ya rasa inda zai zauna, ya rasa inda zai aje 'ya'ya, komi a kuntace. Allah ka raba mu da kunci duniya da lahira. To waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne suke cikin jin daɗin duniya. Allah ka sa mu same su, kuma Allah in ka ba mu ka ƙara mana, idan ka ƙara mana ka ƙara mana ya Allah. Eh, to kaji, Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha har mu taimaka mu wani. Allah ka sa mu ne za mu taimaki wani. Eh, kar ka yi fatan kullum a taimake ka. Burin bara, mutum ya riƙa burin roƙo da bara, munana wa Allah zato ne. Mutum ya zama yana buri na bara da roƙo, munana wa Allah zato ne. Wato kai Allah bai yi da kai, sai dai ya ba wani sannan ya baka. Wannan munana wa Allah zato ne. Allah ya gyara zukatanmu. Babban malamin tafsirin Alƙur'ani Imamul Qasimi a cikin tafsirin sa Mahasinu Ta'wil da ya zo duba wannan aya, fa idza qadaytum manasikakum ay faraktum min a'malil hajji wa nafartum. Idan kuka gama ibada, kuka gama ayyukan hajji, kuka bar inda kuke aikin hajjin, kuka riga kuka kama hanya, bayan kun bar wurin aikin hajji kun kammala kuka kama hanya, to fadhkurullaha, ku yi ta ambaton Allah, ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke yawan ambaton iyayenku, aw ashaddu zikira, aw ashadda zikira, ko fiye da yadda kuke ambaton iyayenku. Ku ambaci Allah irin yadda kuke ambaton iyayenku ko fiye da yadda kuke ambaton iyayen naku.
Ai fa akthiru zikrallah, ku yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yi ta kiran Allah, wabdhulu juhdakum fi sana'i alaihi, ku yi ƙoƙari wajen yaba wa Allah. Allah yana son yabo. Allah ta'ala shi ya koyar da manzansa Annabi Muhammad irin kalmomin da zai riƙa gaya wa Allah yana yabon Allah da su, ta yadda in ya nemi wani abu a wurin Allah zai samu nan take, zai samu. Ba don komi ba, domin Allah ta'ala yana son yabo da jinjina. So don haka yake cewa ku ba da ƙoƙari iya ƙoƙarinku, ku ainihin yaba wa Allah, wa sharhi ala'ihi wa na'ama'ihi, ku ainihin yi sharhi da ƙarin bayani akan ni'imomin Allah da kyaututtukansa, kama taf'aluna fi dhikri aba'ikum, kamar yadda kuke aikatawa idan kuna ambato iyayenku, wa mafakhirihim, da ababen alfahari na iyayenku, wa ayyamihim, kuna ambato zamanin iyayen naku, ba'da qada'i manasikikum. Domin al'ada ce wajen Balarabe, idan an gama aikin hajji irin wancan da ake na jahiliya, sai mutum ya zo yana faɗi, babana yana kaza, babana yana faɗin alherin babansa. Eh, babana yana sauke baƙi, babana yana ba da ruwa, babana yana kaza, yana alfahari da baban, yana faɗin abin da yake yi. Shine Allah ta'ala ya ce yadda kuke alfahari da iyayenku, kuna faɗin alherinsu, to ku zo ku zauna ku ambaci Allah, ku yi alfahari da Allah, ku yaba wa Allah, ku ambaci abubuwan da Allah ya yi muku na ni'ima da jin daɗi. Fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum, yadda kuke ambatan iyayenku ku ambaci Allah haka, au ashadda zikira, ko ku yi wa Allah ambato wanda ya ɗaran ma wannan, au ashadda zikira. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, dangane da wannan aya inda aka ce fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum, da ya zo yin bayani sai ce kana ahlul jahiliyyati yakifuna fil mawsim. Mutanen jahiliya, larabawan jahiliya kafin aiko Annabi Muhammad, sukan tsaya a wajen aikin hajji, wajen ibada. Fa yaqulu rajul, sai mutum ya buɗe baki ya ce kana abi yut'im, babana ya kasance yana ciyar da mahajjata, yut'im yana ciyar da mahajjata. Ana ganewa? Babana yakan ciyar da mahajjata. Wa yahmilul himalat, babana yana ɗaukan nauyace-nauyace, a ɗau nauyin wane, a ɗauki nauyin wane, babana yakan yi haka, haka babana yake yi. Wa yahmilu diyat, idan akwai wanda ake bi diya, babana yakan ɗauke ya biya masa, haka babana yake yi. Jama'a muna ganewa? Yanzu wanda ya zo yana faɗin wannan, yana gaya maka mahaifinsa mutumin kirki ne, mahaifinsa babban mutum ne, mahaifinsa na ƙwarai ne. Wannan shine saƙon da yake bayarwa. Idan wannan ya zo ya tsaya ya gama, shi ma wani sai ya zo ya tsaya. Ni kuma babana shi yake ba da ruwa, yake kaza yana kaza, shi ma ya faɗi nashi. Idan ya gama sai wani ya tsaya ya faɗi. Lokacin babu zikiri, wannan shine zikirin. Zikirin da ba lada ba la'ada, ba a biyan ka komi a kansa. Wannan shine zikirin da suke. Sai Allah ya canja musu da wannan zikirin na alfahari, sai ya kawo musu ambaton shi, su ambaci Allah madadin ambaton iyayensu. Ana gane wannan? Sai yake cewa wato laisa lahum zikirun ghaira fi'ali abaihim, ba su da wani ambato face aikin iyayensu. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko ma fiye da haka ne. Me wannan yake gwada maka? Idan ka ɗauki wannan, yana dai nuna maka cewa wato Allah ya canja musu ibadar jahiliya da ibadar annabtaka wanda ta zo ta hanyar Annabi Muhammad. Allah ya canja musu. A nan ba yau nake faɗin wannan ba. Waɗannan mutanen a lokacin da suke ɗaukan nauyin jama'a, a lokacin fa suna kafirai ne, babu lada, amma sun san su ɗauki nauyin baƙo, sun san su kula da shi. Idan mutum ya zo garin to ya zama nasu, Kowa ƙoƙari yake masa. Ka auna da mu da muke musulunci a yau. A cikinmu nan in ba ɗaya ɗaya ba, da wuya wanda za a samu mahaifinsa ba musulmi ba ne. Galibanin mu mun gaji musuluncin nan ne, banda kasancewa mu mun shiga cikinsa, mun gada ne. Ko ba haka ba? Mun samu iyayenmu suna musulunci. Amma ya aka yi ɗabi'unmu suka yi nesa da musuluncin? Ya aka yi? Eh? Ɗayan biyu ne. Ko dai ba mu san addinin ba, ko mun sani mun kangare. Wane ne mai kyau a ciki? Ko dai ba mu san addinin ba, ko mun sani mun kangare. Eh? Eh. Yawa, domin dai duk wanda ka tambaya, ko ba malami ba, ka tambaye shi, wane eh, me za ka faɗi dangane da alherin taimakon bako? Ba zai rasa wata idea ba, wani bayani da zai maka ba. Haka ne? Bare kuma wanda yake cikin ibada. Kullum ana yage baki, ku kawo taimako a ciyar da masu azumi, sai ka nemi taimakon ka rasa. Ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, yadda ka san ba da mu ake magana ba, kamar ba da mu ake ba. Ya aka yi haka? Waɗannan mutanen, ko musulunci bai zo ba, dama mutanen kirki ne wajen taimakawa, sai dai kafirai ne, mushrikai ne, 'yan bautar gumaka. Da musulunci ya zo sai ya ɗora su akan saiti. Musulunci ya nuna musu yadda ake a samu lada mai ɗimbin yawa. Faɗin Allah ta'ala, faminan nasi, daga cikin mutane, ai allazina nasu qadar al-akhirah, mutanen da suka manta da darajar lahira, mutanen da ba ruwansu da lahira, wa kanati duniya akbara hammihim, duniya ita ce gabansu, mafi girman himmansu ita ce duniya. Ana ganewa? Akbara hammihim, mafi girman himmarsu, mafi girman abin da suka tasa gaba ita ce duniya. Shine akbara hammihim, abu mafi girma wanda suka tasa gaba shine duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin abin da ya nace yana roƙon Allah, wala taj'alid duniya akbar hammina. Ya Allah, kar ka sanya duniya ita ce iya abin da muke gani, iya himman mu mu samu duniya. Wala mablaga ilmina, kar ka sa duniya ta zama ita ce ƙarshen sanin mu. Wala muntaha a amalina, kar ka sa aikin mu ya ƙare a nan duniya, a lahira ba mu da komai. Malam, idan ana maka bayani yadda muka rungumi duniya, to abin dole ya tada maka hankali. Eh, dole ya tada maka hankali. A yau an wayi gari saboda son duniya, yaro tun bai yi wayo ba, ba za mu kai shi makaranta alkur'ani ba, makarantar boko za mu kai shi. Kuma manufanmu shine ya yi karatun ne ya samu kuɗi. Ana ce mai za ka zama minista, za ka zama gwamna. Ko ba shine ba? Ya'iduhum wa yumannihim, iyakata kenan. Yaro ƙarami yanzu fa a nan Abuja da manya-manyan jihohin Najeriya ya kai idan mace tana da ciki, uba zai tafi wata makaranta da ake wahalan samun admission a shigar da yaro, sai ya je ya biya kuɗi ya yi booking. Zai biya kuɗi cewa yaro na yana ciki, za a haife shi watan 7. Idan an haife shi watan 7, idan ya shekara 1.5 zuwa 2 ya yi ɗan wayau, zan zo da shi a makaranta play group. Sai ya biya kuɗi tun yanzu. Duk burin da yake ma wannan yaron shine yaron kada ya talauci a duniya. Kuma wallahi idan Allah ya rubuta shi cikin masu talauci sai ya yi shi. Eh, waɗanda kuma suke da arziki da ba a biyo da su wannan hanya ba a yau, Allah ya rubuta su cikin masu arziki kuma sun yi shi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani cikin hadithi cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, ko thumma yursalu ilayhi malak fayunfakhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Allah ya riga ya gama maka budget, duk abin da za ka samu a nan duniya, duk yadda za ka yi ba za ka wuce shi ba. Duk dubararka wallahi ba ka wuce shi. Yana nan a haka.
Hadisai da dama suna tabbatar mana cewa Allah ya gama komi tun mutum na cikin mahaifinsa, a cikin mahaifiyarsa. Mala'ika zai zo rubuta arzikinsa, lokacin da zai mutu, da abin da zai samu a duniya, da duk abin da zai yi, an riga rubuta. Yanzu don Allah ba barna ba ce mutum ya zai biya kuɗi a makarantar boko ya yi booking ɗin position, abin nan, admission na ɗansa, wanda sai nan da shekara 2 ko 3 zai fara karatu. Booking yake yi, nan gaba ma matar a can hannunsu za ta haihu, ko ba haka ba? Su za su tanaji wurin haihuwa. Duk fa wannan ana yi ne, wato yadda muke bauta wa bokon nan ya yi yawa. Dole sai mun sauƙaƙa wa zuciyarmu, abin ya yi yawa. Ba shi kaɗai ba ne muka zo yi duniya, kai ba ma shi ne babban abin da Allah ya aiko mu yi ba. Babu abin da ya kai Alƙur'ani. Da za ka haifi ɗa ka ƙyale shi ya shekara 10 har ya haddace Ƙur'ani, bai iya karatun boko ba, ran da ka tsoma shi a bokon sai dai saura su biyo bayan shi. Ko ina ya shiga first class ne. Amma mun rena karatun Alƙur'ani. Wai a ƙasar nan muna ji muna gani sai a tafi boko da safe, islamiyya da yamma, saboda an rena addini. Kamata ya aje Ƙur'ani da safe, duk abin da za a aje a yi da yamma. Kowa ya san kwakwalwar yaro tana fresh da safe ne, tana lokacin da take karɓar saƙo da safe ne. Za a aje shi a nan har ƙarfe 5. Kana ganin yadda muke fama a islamiyoyi, yaro zai zo maka islamiyya ƙarfe 5:30, shida saura kwata, ya ce yanzu aka sauke ni, uniform ne ma a jikina. Wai kuma idan yaro bai iya karatu ba a zargi malami. Wanda ya riga ya gaji me zai gane? Ya zauna yana ma gyangyaɗi, yana ma gyangyaɗi, me zai fahimta? Kuma wannan tsarin mun kasa canja shi. Mu muke da yawa a ƙasa, amma ba ruwanmu ko a jikinmu, saboda muna son duniya. Ba wani abu ba ne, son duniya ne jama'a, ɓataccen son duniya, ɓataccen son duniya. Har a wayi gari mutum ya mai da 'ya'yansa Yahudawa da gangan. Wai a ce kana Bahaushe ko Hausa Fulani, Hausa Fulani, wai baka wa ɗanka Hausa, wai baka yi wa ɗanka Hausa saboda kada ya lalace in ya iya Hausa, ya iya Turanci. Wannan garin ni na san gida a wannan Abujan da shi a gidansa ba a yin wani yare. Bahaushe ne ɗan arewa, ba Fulatani, ba a wani yare a gidansa sai Turanci. Ko direba bai isa ya wani yare ba sai Turanci. Kowa za a ɗauko. Don haka ma 'ya'yansa makarantar da suke Turawa suke koyarwa, kuma sun iya Turancin sosai kamar Turawa. Ana ganewa? Sun iya. Ni Ƙur'ani nake yi, ina na iya Turanci? Ni dole a haƙura da ni. Malam, ga yarinya Allah ya mata baiwa, ɗiyarsa babba, idan za ka bata shafin Ƙur'ani 5, gobe za ta kawo maka su rabin izu. Yadda ka bata haka za ta zo da su. Allah ya bata wannan. Malam, wata rana na zo karatu sai na tadda yarinyar nan an ɗauke ta an yi Faransa da ita. Faransa, subhanallahi. Jama'a, mu rago neman duniya, mu sauƙaƙa wa zuciyarmu. Neman duniyan ya yawa. Yaranmu za su yi karatun boko, za su yi karatun zamani, amma ba sai sun matsa kansu ba. Ana ganewa? Ba ina jin malam kai ne nake gaya, mutum ne yake tambaya ta yake yi, wace makaranta yaro na yake? Nace public school, saboda kallo da result ɗinsa. Me yasa muke raina public school? Abin da yaro yake buƙata shine iyaye su marfaɗa, su tsawata masa, in ka je ka mai da hankali kan karatunka. Makarantar gwamnati ana koyarwa, kuma akwai ƙwararrun malamai. Ana ganewa? Kai wa yaro faɗa, in ya je makaranta zai tsaya karatun da ka tura shi, insha Allah zai samu ilimi. Amma gaba ɗaya mun rena makarantun gwamnati. A garin nan na san yaro ɗaya da ake biya ma naira 900,000 a tam, 900,000 a tam, banda wasu abubuwa na littattafai. Fi sabilillah jama'a, naira 900,000 sau uku, da ma sauran abubuwa, ka ce miliyan 1 sau uku, duk shekara miliyan 3, shekara 6 miliyan 3 sau 6. Eh? Miliyan 3 sau 6, miliyan nawa kenan? Miliyan 18 a sakandiri fa. Idan ya tafi, don Allah yaushe zai zo ya dawo da wannan kuɗin?
Eh? In dai albashi ne lafiyayye, ba lalle ba ne a kai inda ake tsammani, saboda albashin nan ba zai fara ɗaukan miliyoyi ba ne. Abin mun riga mun kallafa ma ranmu, bai kamata a kai haka ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara zukatanmu. Abin da muke faɗi shine al'ummar musulmi su zo su yi gyare-gyare a cikin tsare-tsaren ƙasa. Mu yi gyare-gyare cewa abu kaza ba mu da buƙatar shi, kaza muke da buƙata ya ishe mu, kuma ba abin da zai gagara. Wai sai yaro dube ka ce kai public school kai, tambaya kama yake wa makarantar gwamnati kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙon Allah kada duniya ta zama ita ce himmarsa. Ya ce mutanen da suka mai da lahira ba komi ba, sun manta da ita, duniya ita ce himmarsu. Daga cikinsu akwai wanda yake cewa fi zikirihi, wajen addu'arsa yakan ce rabbana atina ai marghubatina, ya Allah ka ba mu abin da muke buƙata. Marghubatina daga arragaba ko abubuwan da muke buƙata fi duniya, a nan duniya, la natlubu gairaha. Kuma a yanzu kana iya ji wani yana addu'a gar da gar ya ce ya Allah ka ba mu duniya. Wani ma sunan shi kenan ala baka duniya, ala baka duniya. Da kunne na na ji ana kira mutum haka, ala baka duniya. Wato mutane suna wasa da maganar lahiran nan. Duniyan nan da kuke gani yadda Allah ya siffanta haka take, ba komi ba ce. Wato sai lokacin da kaga mutum ya mutu, ka gan shi a cikin ɗan kwami, a cikin ɗan kwando na ruwa, ana mashi wankan gawa, ana mashi wankan gawa. Irin wannan wa'azi mun gani a garin nan ya fi a ƙirga. Babban mutum wanda ya kai duk inda kake tsammani ya kai, a wayi gari ana masa wankan gawa, kowa ya koma ya tsibbace, an bashi da ustazai da malamai suna mai wankan gawa. A gama wannan a tarkata shi a je a sa shi a rami. Duniya ta ƙare. Shi yasa Allah ta'ala ya mana misalin duniya, ya ce inna ma masalul hayati duniya kama'in anzalnahu minas sama'i.
مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام.
Faqtalata bihi nabatul ard. Sai ya ce hatta idza ko
حتى إذا
akhadhat al ardu zukhrufaha
إذا أخذت الأرض زخرفها
wa zayyanat wa zanna ahluha
وزينت وظن أهلها أنهم قادرون على شيء
annahum qadiruna alaiha
أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا أتاها أمرنا ليلا أو نهارا كأن
laylan aw nahara faja'alnaha
أتى أمرها ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan aya ya ce inna ma masalul hayatid duniya, misalin rayuwar duniyan nan gaba ɗaya, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muke zubowa daga sama. Idan ruwa ya sauko, faktalata bihi nabatul ardi, haka ne duk tsiro na bayan ƙasa, ƙwara, masara, gero da sauransu, sai ya haɗe da wannan ruwan sama. Mimma ya akulun nas wal an'am, wanda mutane da dabbobi suke cin irin wannan abinci. Idan suka haɗu mai zai faru? Fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu nas wal an'am hatta idza akhadhat al ardu zukhrufaha, har sai wannan duniyar ta ɗauki kwalliya, dawa ta fito ta yi koriya shar, masara ta fito ta girma sakata sakata ta yi koriya shar, ko ina ka kalla gona ta yi kyau, abinci ya samu, damuna ta yi kirki. Yanzu duk mutumin da ya je gonarsa ya ga masara ta fi shi tsawo, dawa ta fi shi tsawo, a nan ne zai kama rubutun buri. Idan na girbi zan yi aure, idan na girbi zan yi mota, idan na girbi zan yi gida, idan na girbi zan yi kaza. Yana ganin kuɗi ya gama mai, ya gama samuwa. Allah ya ce yana cikin haka a tunanin shi, ataha amruna lailan aw nahara, sai Umarninmu ya zo ma wannan gona da daddare ko da rana, faja'alnaha hasidan, sai mu maida ta karmami, mu maida gonar ta ƙone gaba ɗaya ba komi, ka allam ta gana bil ams. Idan ka dawo wannan wuri kamar ba a taɓa noma a wurin ba. Ka je ƙauye idan an yi girbi, za ka ga fili fululu iya ganin idanka, ka ce nan wurin ba a taɓa samun yabanya ba, ba komi sai fili. Abin da ya rage ma na karmamin shanu sun cinye, ba komi. Allah ta'ala ya ce haka duniya take. Sai idan mutum ya gama wahala, ya gama tara ta, ya gama tara ta, ya shiga ya fita, ya yi watsi da addini, ya yi watsi da sallah, ya yi watsi da komi, ya yi duk abin da zai yi, ya gama tara duniya, sai lokacin yana ganin ta taru zai ci, sai mutuwa ta zo mishi da daddare ko da rana. Kamar ba a taɓa yinsa ba, kamar ba a taɓa labarinsa ba. Wannan ita ce duniya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaitha
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري
wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu. Sai ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu
نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
wa ma tadri nafsun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. A kusa da wannan ayoyin akwai ayar da Allah ta'ala yake cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya, sai ce me? Wala yaghurrannakum.
ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Kada ku bari rayuwar duniyan nan ta ruɗe ku, kada ku bari wani mai ruɗi ya zo ya ruɗe ku. Wannan duniya mutane da yawa ta ruɗe su, bata aje su a ko'ina ba sai a tasha halaka. Wannan duniya da ka gani ta ɗebi mutane da dama, babu inda ta sauke su sai tasha halaka, domin ta kai su ta baro. Ka lura da yadda rayuwar mu ke tafiya. Matasa 'yan shekara 35 zuwa 40 duk hurhura ta baibaye su. Hurhura. Ka san duniyan nan ba magana ka nemi wuri ka zauna ka shantake ba ne, magana ce ka yi tattalin lahira. Don haka wanda ya fahimci duniya, kamar yadda mai littafin Riyadu Salihin ne ya kawo wani baiti a farkon littafi, ya ce inna lillahi ibadan futana, Allah yana da wasu bayi masu hankali, masu wayau, ɗallaƙun duniya, sun wa duniya saki uku, wa kaful fitina, sun ainihin guji fitina. Falamma nazaru fiha, da suka duba duniyan nan suka kalle ta, alimu, sai suka gano annaha laysat li hayyin watanan, ba wajen zama ba ne na mai rai. Ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniya gaba ɗaya ta koma kamar ita ce kwale-kwale, wato ta koma kamar teku, kamar rafi. Wattakazu salihal a'mali fiha sufunan, sai suka mai da aikin ƙwarai a cikin duniya shine in ka je teku me kake buƙata? Jirgin ruwa. To aikin ƙwarai shine jirgin ruwan da za a fita daga wannan teku na wannan duniya. Da suka gane haka sai suka ce to duniya gidan aiki ne, ashe ba gidan jin daɗi ba ne. Gida ne na me? Na aiki. Gida ne na aiki. Abu Darda, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, wata rana wani ya kawo masa ziyara gidansa, inda za su zauna ma babu, sai suka zauna a ƙasa kan dandamali. Da yake mutum ne mai tambaya, ya ce ya kai Abu Darda'i, aina mata'ukum, ina kayan ɗaki, su kujeru, su kaza da ina suke? Sai ya ce fi baitina hunak, mun aika gidanmu can. Ce a'a, har sabon gida kake ginawa? Ya ce ƙwarai. A ina ne sabon gida? Da ya matsa mai ce kai lahira nake magana, can ne nake ginin sabon gida. Ilaihi nursilu saliha mata'ina, duk abin da na jinjina na ga yana da amfani can nake aika shi. Kaga wannan shi ya fahimci duniya. Ilaihi nursilu saliha mata'ina, duk wani abin da yake da nagarta Duk wani abin da yake da kyau wanda yake da amfani gare ni sai in aika shi can, domin nan wurin to dai na san bai yiwuwa a ce mutum yana baƙo ko yana matafiyi. Ka ɗauki a duniya matsayinka matsayin matafiyi ne. Matafiyi ne yake gina gida yadda ya ga dama, yana yin abubuwa kamar ba zai bar wurin ba, matafiyi fa. To don haka wannan duniya kar ka bari ta zama himmarka. A nan Allah ta'ala ya zargi wanda duniya ta zama ita ce himmarsu. La natlubu gairaha, suna nufin ba ma neman komi sai duniya. Allah ya ce to irin waɗannan wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce ba su da rabo a lahira. Duk mutumin da ba ya da abin da ya tasa gaba sai duniya, to ba shi da rabo a lahira. Ai nasibun, ba shi da komi, wa hazzun, ba shi da wani kaso. Li'annahu stawfa nasibahu fi dunya bi takhsisi du'aihi bihi, domin ya riga ya canya rabonsa a duniya. Da ya tashi roƙon Allah cewa ya Allah ka ba mu duniya, to tun da ya roƙi Allah ya ba mu duniya, wannan roƙon da yawa Allah iya duniyar, abin da Allah ya bashi shine iya rabonsa. Ya riga ya canye me, ya canye kasansa. Sa'id ibn Jubair ya zo da ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Yace kana qaumun min al-a'rab, wasu mutane daga larabawan ƙauye, yaji'una ila al-mawqif, sukan zo nan matsaya inda ake tsayawa, nan tsayuwa Arafa da wuraren Muzdalifa. Fa yaquluna, idan suka zo ga irin addu'a da suke yi, sai su ce Allahumma ja'alhu ama ghaithin, ya Allah ka sanya mana wannan shekara mai ruwan sama, wa ama kasbin, shekara mai amfanin gona, wa ama wiladin hasanin, ya Allah ka sa ta shekara mai haihuwa ‘ya'ya, haihuwa mai kyau. A nan akwai alamun roƙon lahira, ana ganewa. Wannan ita ce ka tobara. Allah ka sa in samu promotion, Allah ya ce an ji. Allah ka sa in samu kaza, Allah ya ce an ji. Allah yana sauraron ka ya ji za ka roƙi lahira ko ba ruwanka da lahira. Idan suka zo ruwan sama suke roƙo, amma ka ruwa damuna ta kyau, a samu abinci. To wannan shine addu'a da suke yi. Wala yadhkuruna min amri al-akhirati shay'an, ba sa ambatan komi game da al'amarin lahira, ba ruwansu da wannan. Allah ta'ala ya ce irin waɗannan su ne waɗanda suka samu matsala jama'a. Sai ya ce wa minhum, daga cikin mutanen akwai na ƙwarai, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, akwai wanda in ya tashi addu'a yana roƙon Allah ya ce ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Ana ganewa? Wannan addu'a da iyayenmu suka koya mana tun muna yara ƙanana. Ba wanda zai tashi yana zuwa makarantar allo yana karatun addini face an koya mai rabbana atina fid dunya hasana, ba wato bakan damiyar addu'a ce. Ya Allah duk wani abu mai kyau a duniya ka ba mu shi, ai an dunkule. Wa fil akhirati hasana, idan aka je lahira ma ka ba mu duk wani abu mai kyau, kaga nan ma an gama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Jama'at hadhihi da'watu kulla khairin fid dunya wal akhirah, wannan addu'a ta tattaro duk wani alkhairi a duniya da lahira. Ana ganewa? Wannan addu'a dan uwa ka riƙe ta, ta tattaro duk wani alherin da kake nema a duniya, ta tattaro duk wani alkhairin da kake nema a lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk alherin da kake nema a duniya ka sa shi a ciki, duk alherin da kake nema a lahira ka sa shi a ciki. Don haka wannan addu'a ta tattaro duk wani alkhairi. Wa sarafat kulla sharrin, wannan addu'a ta kora duk wani sharri. Fa innal hasanata fid dunya, domin kyakkyawa a duniya tashmalu kulla matsalubin dunyawiyin, ta tattaro duk wani abin da bawa ke nema a duniya. Ana ganewa? Ta tattaro duk wata buƙata da bawa ke da ita a duniya. Min afiyatin, tun kama tun daga lafiya. Akwai wanda baya buƙatar lafiya? Eh, ka ce fi duniya hasana, duk wata lafiya ka roƙi Allah ya baka lafiya. Wadarin rahabatin, ka roƙi Allah ya baka gida yalwatacce, ba ɗan tsududun gida ba, gida yalwatacce. Wa zaujatin hasana, ka roƙi Allah ya baka kyakkyawan mata mai kyakkyawan hali. Wa rizqin wasi'in, a wannan addu'a ka roƙi Allah ya baka arziki mai yalwa. Wa ilmin nafi'in, Ka roƙi Allah ya baka ilimi mai amfani. Wa amalin salihin, ka roƙi Allah ya baka aiki na ƙwarai. Wa markabin hayyinin, wa markabin hayyinin, ka roƙi Allah ya baka abun hawa mai kyau. Ana ganewa? Idan kana da abun hawa mai matsala, to sai ke ta samun matsala. Ku lura da wannan. Eh, a da magabata mutum jakinsa bai da lafiya ko raƙuminsa ba lafiya, bai da ƙarfin da zai iya doguwar tafiya, bai iya zuwa kasuwanci nesa, to sai mutum roƙi Allah ya bashi raƙumi lafiyayye wanda ke iya zagawa ko ina. Yanzu ka ce mota lafiyayya wanda za ta iya kai ka duk inda za ka ibada, masallaci ne, wajen karatu ne, wajen ziyara, duk inda za ka shiga, inda Allah bai hana ba, za ta ɗauke ka ta kai ka. Daga ciki wa sana'in jamil, ka roƙi Allah ya baka yabo mai kyau a duniyan nan, ya zama kana da farin jinin da ake yabonka, ana wane madalla da shi. Wannan addu'a ta kunso haka. Ka san akwai wanda ba a madalla da shi dan bai da amfani, bai da amfani ko a gidansa. Eh, ila gairi zalika, kai kayi addu'o'i da dama da wani wannan ma wanda ba shi ba, duk ka roƙi Allah. An samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa kana aktsaru du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Anas dan Malik shine wanda ya fi kowa zama tare da annabi, domin yana gidan annabi ne, yana tare da annabi ne a gidansa. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama za shi bayi, shi zai ɗaukan masa buta ya aje a bakin bayi. Idan annabi ya shiga bayi ya fito, zai aje butan, Anas dan Malik zai rugo ya karɓa. Ana ganewa? Idan annabi yana so ya riƙe wani kaya, Anas dan Malik zai riƙe. Ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 10 yana masa aiki ba albashi. Idan mu yanzu ne sai a je human right a ce child labor, child labor, wai an sa yaro kwadago. Ba haka za a ce ba? Mahaifiyar shi ta kawo shi saboda Allah ya bata basira. Annabi na durowa Madina, ta ce ya Rasulallah, duk garin Madina babu wani gida illa wa qad athafaka bi tuhfatin, kowane gida ya ma kyauta, ni ko banda abin da zan ma kyauta. Wa inni la ajidu ma utihifuka bihi ghayra ibni hadha, banda abin da zan ma kyauta da shi sai wannan dan nawa. Dan haka annabi daga yau na baka shi, fa khudhu, karɓe shi ya Rasulullah, falyakhdim kama shi'ita, ya taimaka aiki har ranar da kake so. Bai daina wa annabi aiki ba sai da annabi ya koma ga Allah. Da shi aka yi wa annabi wanka, da shi aka birna manzan Allah. Wannan shine Anas ɗin da Abdul Jabbar ke ciwo mutunci fa, dan gidan Nasiru Kabara. Wato kuna gane matsalar? Wannan wanda ya wa annabi hidima, yanzu idan kana da mutunci aka ce wannan ya san annabi, ko da bai taɓa yin komi da annabi ba ya san annabi, ina ga za ka ɗaga mai kafa in dai kana da mutunci. Bare a ce shi yawa annabi hidima shekara 10, kai saboda jin daɗin hidimarsa ma annabi ya dafa kan Anas ɗan Malik ya ce ya Allah, ga almajiri na Anas, bawanka ne ya Allah, ina roƙa mashi abubuwa uku. Ya Allah ka bashi tsawon rayuwa, ya Allah ka bashi yawan dukiya, ya Allah ka bashi yawan 'ya'ya, kai ya Allah kai masa albarka. Anas dan Malik sai da ya kai bai da lokacin fidda zakka, saboda lokacin da wata dukiyar zakka za ta kai, to wata ma yanzu ta shigo. Bai san iya lokacin da yake girbi ba saboda arziki. ‘Ya'yansa da ya haifa wanda suka riga shi mutuwa sun fi 100, sun fi yaro 100. Kai an ce maka maximum 3, ana cutar da kai, wai 3 maximum. Yaron da ya birne ya fi yaro 100, sannan shekaru kuma ya fi sama da shekara 100 a duniya. Annabi ya masa addu'a. Idan kai baka ƙaunar Anas dan Malik, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunarsa. Mu ma muna ƙaunar Anas dan Malik. Ana ganewa? Don muna son abin da annabi yake so. Anas dan Malik wanda yana ɗauke da sirri, wanda ya ce babu wanda zai ji wannan sirrin na annabi daga nan har filin alkiyama sai dai a gaban Allah. Ya ce ni ne na san sirrin annabi wanda matansa ma ba su sani ba. Sirrin manzon Allah. Yana yaro sadda annabi ya aike shi, bayan annabi ya aike shi ya je shiga yara ana ta wasa tun da safe har dare yayi. Hasan manzon Allah da haƙuri. Ƙarshe in ni ne in yi bol da shi ko in taska mashi mari. Bai ko ba haka ba? Haka muke, rai ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka yake ba. Annabi ya zo ya ce ina ji ana taɓa ni ta baya, ka san kana taɓa mutum zai riƙa tura hannunka. Wasa ya ɗau hankalin shi, annabi yana taɓa shi yana ture shi, sai da ya jiyo sai ya ga annabi ne.
Ya ce sai na ga annabi yana kama mun riga ta baya. Sai annabi ya ce ya Unaisu, kiran ma tun daga cikin kiran ma hankalin shi zai kwanta, ya san ba matsala. Yayi tasgirin suna ce ya Unaisu, ya kai dan Anas, ya kai dan wannan Anas, a zahabta haifu amartuka, inda na tura ka aike ka je? Ya ce inni zahibun al'ana ya Rasulallah, ina dan taba wasa ne amma yanzu zan yi. Tun da ka aike ni ina taba wasa ne ya rasul, amma yanzu zan yi tun da ka biyo baya. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi da haƙuri ya ƙyale shi, ya je inda zai je ya dawo. Mahaifiyarsa ta tambaye shi ina kake? Ya ce annabi ya aike ni, arsalani rasulullahi fi hajatin, annabi ya aike ni da wata buƙata. Sai ta ce wa ma hajatuhu, mecece kuma buƙatar annabi da ya aike ka akai? Sai ya ce innahu sirru, mama ba za ki ji ba, da ni da ma'aikin Allah ne. Maman shi ya ƙi ya sake mata sirrin manzan Allah. Wanda bai sake wa uwarsa mahaifiya ba sirrin annabi, jama'a zai ha'inci manzan Allah a wani wuri da ba nan ba? Ya ce ni da manzan Allah ne. Uwa ta ƙarfafa shi ta ce haka ya kamata ka riƙe sirrin annabi, kar ka gaya wa kowa. Wai wannan shine za a ci mutuncinsa jama'a, in dai banda ƙarshen duniya ya zo babu tsari babu ganin mutunci. Mutum ɗan ƙwaya ya zauna a kujera ɗan ƙwaya yana cin mutuncin bayin Allah wanda addinin nan ya kafu, addinin nan ya kafu da ƙoƙarin da suka yi. Kai mai kaiwa addini? Ka faɗa abin da kaiwa addini. Shi ko Anas ɗan Malik ba mu san ma me za mu gaya maka ba akan aikin da yawa addini. Aikin da yawa annabi kaɗai ya ishe mu, banda wanda yawa musulunci, banda wanda yawa matan annabi. A duk lokacin da na zo magana kan Anas ɗan Malik, ina kallon kalaman Abdul Jabbar ga Anas ɗan Malik. Baƙin ciki da yake zo min a rai guda ɗaya ne, ƙasa ce wannan da ba a damu da ƙimar manzon Allah ba, ba a damu ba. Da ba za a ba wani mutum dama ba yana cin mutuncin sahabban annabi, ba za a ba shi wannan dama ba, ko ɗan gidan wane ne. Da haka mahaifinsa ya yi da bai mutunci ba. To amma kaga mahaifinsa dattijo ne, haka ya rayu yana karantar da jama'a har ya koma ga Allah. Shi kuma wannan ya je karɓo kwangila a Iran, za ka yi ta ganin sa a hoto, suka ba shi tuta, suka ba shi kuɗi. Ce Anas ɗan Malik ɗin nan ka tabbatar ka soke mutuncinsa, Aisha matar annabi ka tabbatar ka soke mutuncinta, Abubakar ma ka tabbatar ka sossoke shi. Kuma wannan shine aikin da Abdul Jabbar yake yi dare da rana, safe da yamma, dare da rana, safe da yamma. Duk mutumin da ya ɓace ya shiga aƙida arna irin ta 'yan shi'a, muna masa addu'a ne Allah ya shirye da shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne Allah ya mana maganinsa. Amma abin yana da baƙin ciki matuƙa. Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yadda ya ce daga cikin zamana da manzon Allah, cikin abin da na kiyaye mafi yawan addu'a da annabi yake yi, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yace zamana da annabi wannan shine abin da na kiyaye addu'ar da annabi ya fi yi. Shin Anas dan Malik ya mana amfani ko bai mana amfani ba? Ya taimaka mana ko bai taimaka mana ba? Yanzu zaman shi da annabi ci gaba ne gare mu ko faɗuwa ne gare mu? Ga abin da ya kawo mana daga annabi, menene yake so ya kwadaitar da mu? Ga yawan addu'an da annabi yake yi, kai ma ka yawaita yin ta. Babu abin da ya cancanta a wurinmu sai dai mu masa addu'a. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 4522. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 2690. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 1306. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1892. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3826. Allah ta'ala ya ce waɗancan masu cewa rabbana atina fid dunya hasana ko wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ta'ala ya ce ulaika, kaga waɗannan ai isharatun ilal fariqi thani, ana nuni ne zuwa ga ƙungiya ta biyu, ba masu cewa rabbana atina fid dunya kaɗai ba, a'a, masu cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To waɗannan ɓangare bi itibari tisafihim bima dhukiru minan nu'util jamila, bima dhukiru minan nu'util jamila, Saboda yadda aka siffanta su da siffofi kyawawa, Allah ya ce lahum nasibun mimma kasabu. Saboda abin da suka aikata, min jinsi ma kasabu, jinsin abin da suka aikata, min al'amalil hasana, na ayyukan ƙwarai, na ayyukan ayaba, wa huwa thawabu, shine lada, alladhi huwa al-manafi'ul hasana, wanda baka da wani amfanin da zai amfane ka a lahira irin lada. A lahira baka da buƙatar kuɗi, a lahira baka da buƙatar gida ko mota, abin da kake buƙata a filin alkiyama shine lada, ko da kwara ɗaya ne. To wahalar da suka yi a nan duniya suka tara lada. Wa summiyar du'a'u kasaban, an sanya ma addu'a suna wato samu ko abin da aka samu, li'annahu min al'amal, domin yana daga cikin aiki. Idan ba a yi aiki ba, addu'a karan kanta aiki ce, to ita ma tana daga cikin ibada. Wa hiya mawsufatun bil kasabi, ita ce Allah ya siffanta da samu a nan. Sai Allah ta'ala ya ce za su samu lada mai yawa, za su samu amfani mai yawa. Wallahu sari'ul hisab, Allah ta'ala mai gaggawan ba da sakamako ne. In dai Allah ka yarda da shi, in dai ka jibanci Allah, ka bi abin da ya ce, ka yi abin da ya ce, to Allah ta'ala mai gaggawan biyan ka ne. Shi yasa Allah ya aje mala'iku tare da kowane ɗan adam, mala'iku guda biyu. Da ka yi aikin lada, wanda ke rubuta lada zai rubuta, ba gogewa. Duk yadda za ka yi ba za a goge ba, in dai dan Allah ka yi. Mai aikata zunubi shi kuma shi ake shugabanta, mai rubuta zunubi. Da ka yi zunubi sai ya dan jinkirta ma, can an jima ya ɗauki alƙalami zai rubuta zunubin wannan aiki da ka aikata. Sai mai rubuta lada ce kai ko dakata mana, ka sani ko zai tuba. Idan aka daɗe ba a tuba ba, a cikin ba yana so ba, sai ya ce mishi to rubuta, amma ka rubuta ɗaya tak. Sai ya sa mai ido tabbata zunubi ɗaya ya rubuta. Idan ana nan bawa ya ce astaghfirullah, sai da ya ce to ya tuba, share, ina kallon ka, share. Sai ya tasa shi gaba ya tabbatar ya share. Wai duka wannan an yi ne dan kada mu shiga wuta, amma akwai wanda zai nace sai ya shiga wutar. Allah ka tsare mu, ka sa ba mu ba ne. Wai nan an yi ne akwai gatan da za a yi mana wanda ya wuce wannan? Ka yi lada ɗaya, ya rubuta lada ɗaya, a maida 10, a maida 700, a ci gaba da ninkawa ninkin ba ninki. Mutum ya yi zunubi a ce a jinkirta ko zai tuba, in bai tuba ba a rubuta, in ya tuba a koma a share. Ana share zunubi amma ba a share lada. Me kake so Allah ya maka na tausayi? Eh, me kake so Allah ya maka? Allah mun gode maka. Babban malamin tafsirin Alqur'ani Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi a cikin tafsirin sa Al-Misbahul Munir yake cewa ya amuru ta'ala bi dhikrihi wal ikthari minhu. Allah ta'ala ya umarce mu da ambatonsa da yawaita zikiri ba da qada'il manasiki wa faragiha, bayan an gama aikin hajji an riga an kwance harami. Allah ta'ala ya ce ka zikirikum aba'akum, yadda kuke ambatan iyayenku da matsayinsu. Abdullahi dan Abbas ya ce ahlul jahiliya sukan tsaya a mawqif wanda mun karanta a baya, wato suna an ba abin da suke ambato gairu fi'ali abaihim, face aikin iyayensu da darajar iyayensu. Allah ta'ala ya sauke wannan aya ya ce fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko fiye da haka. Wal maqsudu minhu al-hathu ala kasarati dhikri lillahi azza wa jalla. Abin nufi ana kwadaitar da mu yawaita ambaton Allah azza wa jalla, mu yi ta ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. Thumma arshada ta'ala ila du'aihi ba'da kasarati dhikrihi. Sannan Allah ta'ala ya nunar da mu mu karkata wajen yawan ambatansa bayan mun yi mai yawan addu'a bayan mun ambaci Allah. Idan ka zauna kai zikiri, kai zikiri, kai zikiri, to kar ka tashi sai ka yi addu'a. Idan ka zauna kai karatun Alƙur'ani shine mafi girman zikiri. To kana gama karatun Alƙur'ani kar ka tashi sai ka yi addu'a. Ka yi ƙoƙari ka haɗa da addu'a. Don me yake cewa fa innahu mudhinnatul ijaba, nan ne ake sa ran karɓa addu'a. Ka zauna ka karanta alamtara kaifa, falaki da nasi da inda ka iya. Kafin ka tashi sai ka roƙi Allah wani abin da kake buƙata a duniya da kuma lahira. Ko ka yi bakan damiya duka haɗi. Allah ya san abin da ke zuciyarka, ya san bukatarka. To kaji. Wa dhamma man la yas'aluhu illa fi amri dunyahu. Allah ya zargi wanda baya roƙonsa sai dai duniya kaɗai. Wannan mutum Allah ya zargi shi. Wa huwa mu'ridun an ukhrahu, ya kau da kai daga lahirarsa, babu abin da ya dame shi. Eh, lahira ta yi kyau, kada ta yi kyau, a dai samu duniya, a dai samu duniya. To kaji.
To don haka yake cewa faminan nasi duniya, ya Allah ka ba mu a cikin duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce a lahira ba shi da komi. Wa yaji'u ba'dahum akharuna minal mu'minin. Bayan waɗannan masu katobara, masu cewa a ba su duniya kadai, za a samu wasu muminai masu imani su zo suna cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ya Allah ka hore mana kyakkyawa a duniya, waƙina azaban nar, ko wa fil akhirati hasana waqina azaban nar. To daga nan sai Allah ya saukar da ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Waɗannan suna da me? Suna da kaso, suna da lada na aikin da suka yi. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan biya ne. Wali hadha madaha Allahu madaha man yas'aluhu dunya wal akhirah. Don haka Allah ya yabi mutumin da yake roƙon Allah duniya, yana roƙon Allah lahira. Faqala, sai Allah ya yabe shi yana cewa wa minhum, daga cikin mutane akwai na ƙwarai, akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wai me ake nufi da wannan addu'a? Wa ammal hasanatu fil akhirah, kyakkyawa a lahira, fa a'la zalika dukhulul janna. Mafi girman kyakkyawa da zaka samu a lahira shine ka shiga aljanna. Allah ka samu dace, Allah ka samu samu aljanna. Wa tawabi'ahu min al-amni, da abin da zai biyo bayan shiga aljanna na kwanciya hankali. A duniya ba kwanciya hankali, ko me kake da shi kana da tsoron kada ya kare, ba kwanciya hankali. Kana tsoron ran da zaka mutu, ba kwanciya hankali. Kana tsoron kada wani ya kare, ba kwanciya hankali. Amma a lahira ba ran da zai kare, ba ran da zai bari, ba ran da za a fita. Da abin da zai biyo bayan samun aljanna na kwanciya hankali, wato minal fasa'il akbar, na babban tashin hankali da firgici da za a yi a filin alkiyama, fil arasat, a filin alkiyama za a yi tashin hankali, za a yi firgici a filin alkiyama. To kai banda kai a ciki, Allah ya hutashe ka. Wa taysiril hisab, Allah ta'ala zai sauƙaƙa hisabi. Ana ganewa? Yana daga cikin abin da zaka samu a lahira kyakkyawa, sauƙaƙa hisabi. Wa gairi zalika min al-umuri al-akhirati salihah, da abubuwa irin waɗannan na al'amuran lahira masu sauƙin sauƙaƙawa. Har yanzu an samu wani hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ada rajulun min al-muslimin. Wata rana manzon Allah ya kai ziyara, ada iyadatul marid ko? Annabi ya kai ziyara dubiya ga wani mara lafiya, wani mutum daga cikin musulmi ba shi da lafiya. Haka annabi yake. Annabi sai ya je gida yana gaida sahabbansa. Sai annabi ya je duba shi. An ce wani ba shi da lafiya, annabi ya je duba shi. Yana zuwa kada kafata wasara mislal farak, mutumin nan ya kare, ya rame, ya zama yadda kasan dan tsuntsu. Ana ganewa? Ban san me ake ce ma jaririn tsuntsu ba. Shine alfarak. Eh? Jaririn tsuntsu. Yana da ya kamata ka kamar yadda ake ce kaza a ce dan tsako, to jaririn tsuntsu ma ya kamata yana da suna. Ana ganewa? Yawwa, wani lokaci yaran sai ya ƙwace mana. A nan dai annabi ya je gaida mara lafiya, ya same shi ya rame, ya zama ɗan ƙarami. Ai mun gane ma'anan magana. Ya zama ɗan ƙarami saboda ciwo ya tsananta. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ma wannan bawan Allah, hal kunta tad'u bi shay'in aw tas'aluhu iyyahu? Akwai abin da kake roƙon Allah ne? Akwai abin da kake nema Allah ya baka? Kana roƙon Allah, kana addu'a akan wannan rashin lafiya? Kale ya ce na'am, ƙwarai ina addu'a ya Rasulullah. Gashi ya rame ya zama wani iri amma yana magana. Ya ce ya Rasulallah ina magana, kuntu aqulu, bari in karanta ma addu'a da nake yi. Ya ce ina cewa Allahumma ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirah, ya Allah duk uqubar da zaka min a lahira, laifin da ne maka, uqubar da zaka min a lahira, fa ajilhu li fid dunya, ya Allah ka min shi a duniya in huta. Ai ko ya sha azaba. Ai haka ya kira. Ya Allah duk uqubar da zaka min a lahira, ya Allah ka kawo ta nan ka min. Wannan kuma alama ce ta tsoron Allah. Yana tsoron azabar lahira, don haka ya ce a kawo mashi duniya iya fahimtarsa. Amma ya yi kuskure, ba haka ya kamata ya faɗi ba. A cewa Allah kai mun azaba ta a duniya, cewa ake ka yafe mun. In ka yafe mun ma ka ban lada, ko ba haka ba? Ka yafe mun kuma ka ban lada. Allah ya wuce haka. To amma shi iya fahimtarsa, idan ka yi laifi to ka yi kenan. Ya Allah duk ukuba da zaka min a lahira ka gaggauto min ita nan duniya. Wannan ita ce addu'a da yake yi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce subhanallah. Annabi ya ce subhanallah, la tutiquhu, Ba ka iya ɗauka azabar Allah in ya dawo maka da ita duniya. Da laifin da muke Allah zai mana azaba iya na laifin mu a nan duniya, da mun shiga uku. Annabi ya ce ba ka iya ɗauka, la tastati'uhu, ba ka iyawa. Afala qulta, me zai hana ka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Annabi ya koya masa wannan addu'a. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Kaga tsare mu daga azabar wuta, duk wata azaba an soke ta. Kuma a ba mu kyakkyawa a lahira, to muna sa ran aljanna kenan, shine mafi kyawu, mun karanta a baya ko? A nan duniya kuma ya Allah ka kula da mu. Wannan bai fi ba? Sai annabi ya koya masa wannan addu'a. Annabi ya nuna masa wannan addu'a. Ashe kaga wannan addu'a ita ta dace musulmi suna yi. Qala yake cewa fada Allahu lahu fashafahu. Annabi ya daga hannu ya roƙa wa mara lafiyan nan Allah. Ya ce ya Allah ka bashi lafiya, Allah kuma ya bashi lafiya. Bayan da ya rame ya zama wani abu. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2688. To ya kamata a ce mun wuce wannan gaba, to amma yanayi ba zai bari ba, saboda wala Allah akwai tambayoyi haka. Insha Allah za mu tashi gobe idan Allah ya nuna mana aya ta 203 insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.